Alfikra International School abu ne wanda ake yi na Allah, don Allah muke yi, kuma mun shigo da mun da niyyar mu kawo canji don Allah nan. To kuma Allah ya samu ɗauki abin, malamanmu da ma'aikatanmu gaba ɗaya kowa na yin shi don Allah. So kaga muna iya ƙoƙarin mu don maganin cewa mun ba da abin da ya dace. Ne sa za ka ga da malamai ɗin da yara ɗin kowa akwai farin ciki da annashuwa wurin karatun nashi. Don yaro in ya gaji da karatu bai iya zama shi yi shi. Amma saboda akwai wasu abubuwa da suka san muna yi, za ka ga yaran kamar ma ba azumi suke yi ba. Su ma malaman namu sun ɗauka da gaske ɗin cewa don Allah ake yi kuma za a tsaya a yi shi.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Shan Ruwa daga tashar Adawiya News da ke yaɗa sharuwanta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku, inda muke tare da bakuncin Malam Bashir Bello Sokoto, jagoran makarantar Alfikra International School da ke jihar Sokoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu saurare, ina muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda ka tambaya yaya yanayin karatun Islamiyya yake cikin wannan lokaci, duba da muna cikin watan albarka kuma wata na mai alkhairi. To mun yi tanadi ne ko kuma mun yi tsare-tsare yadda kowa zai samu abin da muke buƙata. Kamar kaga ɓangaren boko akwai ranakun da muka ware musu, ɓangaren islamiyya akwai ranakun da muka ware musu, saboda kowa ya samu dai ya samu abin da muka buƙata. Haka mun ce mu nan muna karatu Asabar da Lahadi. So mun raba ranaku, wannan su zo lokaci kaza, waɗannan su zo lokaci kaza, saboda duk dai mu samu abin da muke nema. Karatunmu na islamiyya bai tsaya ba, kullum abin da muke fata na kenan mu ga yaran mu sun samu, kaga bai yiwuwa mu bar shi ya tsaya. So yana tafiya kuma yadda ya kamata. Term ɗin sanin kanka ne ba bai da term ɗin bai da tsawo. Mai rashin tsawon shi yanzu da mun dawo sallah zaka ji an ce ana fito fara jarabawa. To kaga yana da kyau ka yi tsari mai kyau wanda zai sa ka ƙare, ka samu ka ƙare a curriculum ɗinka cikin lokaci, ya zamanto ka yi abu mai kyau. Bai yiwuwa a ce sai ka dawo ka ce to ai ban ƙare abin gaɗi na ba, weeks ɗin ga sun yi kaɗan. Amma mun yi tsari ne mai kyau da kowa zai samu dama ya ƙare abin da muke so shi ƙare insha Allah. Ka san abin da duk aka ce ma na Allah ne, to mutane za su tsaya su yi shi da kima. Alfikra International School abu ne wanda ake yi na Allah, don Allah muke yi, kuma mun shigo da mun da niyyar mu kawo canji don Allah nan. To kuma Allah ya samu ɗauki abin, malamanmu da ma'aikatanmu gaba ɗaya kowa na yin shi don Allah. So kaga muna iya ƙoƙarin mu don maganin cewa mun ba da abin da ya dace. Ne sa za ka ga da malamai ɗin da yara ɗin kowa akwai farin ciki da annashuwa wurin karatun nashi. Don yaro in ya gaji da karatu bai iya zama shi yi shi. Amma saboda akwai wasu abubuwa da suka san muna yi, za ka ga yaran kamar ma ba azumi suke yi ba. Su ma malaman namu sun ɗauka da gaske ɗin cewa don Allah ake yi kuma za a tsaya a yi shi. So shine sa ka ganin alhamdulillah abubuwan namu suna tafiya cikin tsari kuma muna samun nasara alhamdulillah.
To mallam, ita makarantar Alfikra International School, menene tsarin ta na gaba ciyar da fannin ilimi a gaba wanda yake ba kaɗai na addinin Islam ba amma da na zamani, idan Allah ya ƙaddari aka fita wannan watan na Ramadana kuma aka kai ƙarshen zangon na biyu da muke ciki?
Na'am. Ai Alfikra International School a makaranta ce wadda take da tsarurruka, ba ma tsari ba. Tsarurruka muke da shi nan gaba, wai abu guda muke son mu cimma, abubuwa da dama muke son mu cimma. Yaron mu muna son abubuwan da zai ƙare, ko da zai ƙare makarantar Alfikra International School akwai abubuwan da zai iya kafin ma certificate ɗin da za a ba shi. So abubuwa tsari muke da shi, ba wai tsari guda muka so mu ɗauka ba. Mun ɗauki abubuwa ne, ka san bai yiwuwa ka ce ka zo da niyyar yin wani abu to kuma ka ɗauko tsarurruka da yawa, sai ka ɗan yi planning, ok zan yi kaza daga lokaci kaza zuwa kaza. In ka samu nasara sai ka sake ɗaukar wani tsari kuma ka ci gaba da tafiya da shi. To alhamdulillah muna ɗaukar tsari ne kaɗan kaɗan. In muka ɗauko wannan muka ga mun samu nasara sai mu ci gaba da wani, kuma in muka ga ok to ina matsalar take sai mu yi ƙoƙari mu gyara. So muna tsaruka nan gaba da muke son mu samar. Yaro ba ka bashi ilimi ɗaya ba kullum zai gaji da abin, amma in ka haɗa mai da wasu abubuwa zai ji kullum yana son wurin. Shi ne sa ga alhamdulillah yaran mu ai gashi nan za ka ga wasu makarantun ne an daina zuwa, amma Alfikra International School yana da wahala ga yaro ya zo makaranta, saboda me? Akwai abubuwan da ake yi masu kyau waɗanda yaron suna so, kuma uwayensu sun yarda da cewa suna so. Don yaro in ma baban shi ce ba a zuwa makaranta, za ka ga yana kuka, da Allah daddy mu tafi makaranta, baba da Allah aka yi ni makaranta. Dalilin mi? Akwai abin da ya san ana yi mishi makarantar nan mai kyau. So waɗannan abubuwan tsaruka ne waɗanda muke yi kullum kuma muna yin su, kuma babu dare babu ai kana ganin yana da wahala gaban zuwa Alfikra ba.
As a head ya kamata a ce na zauna gida ko na wasu yau, a'a. Kullum burinmu shine ya za a yi makarantar ta ci gaba. Kullum abin da muke tunani, ya za a yi mu ɗauki Alfikira International School zuwa wani abu, ya za a yi mu ga musulunci ya ci gaba, ya za a yi mu ga al'ummar mu ta ci gaba. Shine burinmu. Shi yasa kake ganin kullum babu dare babu rana muna nan don ganin cewa mun samu canji kuma da abubuwan da muke buƙata. Gaba ɗaya al'umma muke kira su zo su tallafa kuma su kama. Abin da an ka ce an zo da niyya shi don a ga an samu nasara, to kamata mutane su yi mai tsayin daka don ganin cewa a yi addu'a kuma a tallafa ma wannan abin. Akwai hanyoyin da za a tallafa ma mutum ko abu, ba wai a ɗauki kuɗi a baka ba, a'a, akwai hanyoyin da za a yi promoting business naka. Ok, tallata ma abin nan da kake yi, saboda da dan Allah kake yi, a tallata ma shi, a zo a baka shawara, shi ma tallafi ne. Akwai abubuwa da dama da ƙungiyoyi suna iya playing ga wannan makaranta tamu. Kuma mu ba abu ne wanda muke cewa mu ɗai za mu yi ba, a'a. So da yawa wasu ke kiran mu, ba su da 'ya'ya nan, amma su ce mana suna jin daɗin program ɗinmu ko kuma suna ganin yadda ɗiyan maƙwabta ke karatu, gaskiya mu riƙe wannan abin, mun zo da abin da. Wallahi sau da yawa mutane ka tambaya ta, maƙocin su ya yi musu magana cewa ɗiyan ga nasu suna da yaji suna karatu sosai, alhamdulillah. Wace makaranta ce? Ai Alfikira International School ce. In Allah ya so an haura sai da fam za su zo su. Kaga wannan shi ma ana awareness ɗin mutane ta wata hanya. Ka gane? So akwai ƙungiyoyin da ya kamata su ma suna zuwa su yi nasu hoɓɓasa don ganin cewa wannan abin ya ci gaba. Kar su mance mu ba mun zo mun yaƙi kowa ba ko mun zo don mun ko a'a. Mun zo ne don mu sa namu contribution ga harkar Allah. Alfikira International School, kai compare ɗin kuɗin da muke amsa na student, na ɗalibai, school fees da ake biya. In kai comparing da abin da muke basuwa da abin da muke amsa da wasu makarantu ne, sai ka gane ta mu ce wallahi ba komai na muka amsa ba. I believe da kika samu makarantar da ake ansa kuɗi kaɗan kuma mai program irin namu haka yana da wahala. Amma mun ce okay, to za mu sassauta don mutane su samu sauƙi. Abubuwan da muke basuwa yana da wahala ga makarantar da ake ba da littattafan da muke bayarwa. Karatun ma haka. So kaga muna iya ƙoƙarin mun cewa okay, addinin ga dai shi na muka yi maguda ne, kuma bari mu sassauta ma al'umma don su samu sauƙi. Shi yasa ko kuɗin school fees ɗin muka ɗan rage, muka duba da yadda yanayi yake na rayuwa. Kowa zai iya zuwa Alfikira International School don ganin cewa ya samu admission kuma da sauƙi, a kuɗi masu sassauci ba tare da an ya tilasta ma kanshi ba. So haka muke karatun mu, alhamdulillah. To alhamdulillah, wata ne na kowa da kowa kuma lokaci ne da kowa ke biɗar falala wurin Allah. Muna yi ma kowa fatan samun nasara cikin lamuran baƙinmu na gida da suke kwance, mutanenmu da suke kwance asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu gida waɗanda a gida ba su lafiya, Allah ya tayar da su. Matsalar tsaro da ke addaban mu ita ma Allah ya kai mana maganinta. Waɗanda a hannun 'yan kidnappers ɗin nan, Allah ya tsare su, ya fitar da su lafiya. Wanda bai shiga ba ciki, Allah ya kare shi kar ya sa ya ciki. Wata ne mai daraja wanda mutane ya kamata su tashi tsaye don ganin cewa sun koma ga Allah wurin samun don samun ni'imomi da gare shi. Shi ke yi kuma shi ke sa a yi. In ka tsaya mishi kuma zai baka. Kar ka dogara da wani zai yi ma, ka dogara da Allah nan shi da yake ka roƙe shi. So mutane su duƙufa lokacin da ake roƙo Allah. Akwai abubuwa wurare da dama inda da ka roƙa Allah zai amsa. So mutane ya kamata su tashi tsaye don ganin cewa sun yi ma Najeriya addu'a, ganin cewa an yi ma Sokoto addu'a. Matsalolin da suke faruwa su Allah ka shi kawo su wurin mu, su ma wanda suke faruwa can Allah ya kare su. Ba son kai ba ne a ce wai wannan cikin matsala. So kiran muke na mutane su dage da addu'a don ganin samun don neman yadda Allah. Dukan mu ‘yan adam muke kuma kowa bai iya cewa ya ishi kai ne, dole sai ka koma ga Allah nan shi da ya ka. So mu tashi mu koma gare shi, insha Allah zai mana mafita. Mutane, assalamu alaikum, a sha ruwa lafiya.
Malam Bashir Bello Sokoto kenan da muka kasance da shi, jagoran makarantar Alfikira International School da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.